Riƙa girmama wuri, ba a girmama wuri ko girmama mutum wanda ba shari'a ce ta umarce ka da girmama shi ba, ko girmama wani abu kamar wani dutse, kamar yadda akan je Misira a ce ga dutsen da Allah ya magana da Musa alaihi salam, bari su je, yana can wurin iyaka da Falasɗin, bari su je su kai ziyara, su je su yi kaza. La ya ju. Wani ya ce ga shi inda sarauniya Bilkisu ta zama a Yaman, ku zo mu je mu gani. An faɗa haka kusa da wani malami. Malamin ya ce mana la, ba za a je ba. Wato a ƙasar Yaman akwai wani wuri da suke girmamawa cewa nan sarauniya Bilkisu ta yi mulki, nan ta bar ragowar gininta da sauransu inda suke bautar rana. To wani yana ganin aje don dubawa. Sai malamin ya tambaya ce musulma ce ita a lokacin? A lokacin da take mulkin ba musulma ba ce. To me zai sa ku je ku girmama asarin waɗanda ba musulmi ba ma? Sai bayan da ta tafi wurin Suleimanu ta musulunta. Amma lokacin da take Yaman take mulkinta ba musulma ba ce, har da tsuntsu ya zo ya nazarin me take ya je ya faɗa. To haka nan kuma asarin ginin waɗanda aka halakar, wannan babin mun shigo shi ba shine babin da ke gabanmu ba, amma munasaba ce ta sa muka shige shi. Waɗanda aka halakar an hana mu mu zauna wurinsu, sai dai muna masu kuka ko muna masu shirin yin kuka in muka zo wuce inda Allah ya fushi ya halakar da wasu mutane, kamar Adawa, kamar Samudawa, har yanzu akwai ragowar gine-ginensu. To mu musulmi an kyamatar da mu zuwa irin waɗannan wuri. An zamar da shi wurin neman kuɗi ne yanzu da za ka je ka kai ziyara, ka zauna, ka gansu, ka ga gine-ginen. To mu an kyamatar da mu wannan. In ka je sai kana jin zuciyarka na tsoro, ka wuce da sauri, amma ba a tsayawa abu, saboda fushin Allah bai tashi ba har yau, yana nan a wurin. Fushi ya riga ya saukar da fushin shi a nan. To kai kar ka wala tarkanu ila allazina zalamu, wato ba a son karkan karkatu ga waɗanda suka zalunci, fushin zai iya shafan ka. Domin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina, ba wanda suka ja ta kawai ne take shafa ba. Yanzu da an ce kada a je wurin waɗannan asar ɗin, akwai cututtuka a wurin wanda in suka kama ka kuma ba magani, to mutane ba za su je. Amma an ce akwai fushin Allah a wurin, mutane ba za su daina ba, sai fa sun je. Ce na kashe kuɗi na sai tikitin jirgi na zo har ƙasa kaza, ba zan ga kaza ba. Amma idan musulmi ne su kuma baka girmama wurin ba, zuwa ba laifi ba ne, har sai in akwai girmamawa. Wasu je Jordan suna so su je su ga wurin Ashabul Kahfi, suna so su je su ga Ashabul Kahfi. Idan akwai itikadi, zuwan laifi ne, amma in babu itikadi, bai da kima a wurinka, wannan ba laifi ba ne don ka gani, tunda su fushin Allah bai sauka a wurin ba. Amma su Adawa da Samudawa da Allah ya fushi da ire-iren waɗannan, to su wannan an hana a je irin wannan. To mu dawo karatunmu. Kada a mance bayanin Barbahari ne Malam Fauzan yake mana sharhi a kai, cewa maganar malam lallai asalin bid'a guda huɗu ne, yana nufin asalin ƙungiyoyin halaka na ɓata guda 73 ɗin nan, 72, ɗaya ce mai tsira. Shi ne yake maganan sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Qalu man hiya ya rasulullah? Qala man kana ala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi. Hadhihi hiya al-firqa an-najiya. Wannan ita ce jama'a ko ƙungiya, firqa wato ba ƙungiya ba, ba jama'a ba, amma ɓangare, wani ɓangare mai tsira. Wannan ita ce ɓangare mai tsira cikin al'umman musulmi. Allah ka sa mu cikinta. Amma shiga cikinta na da harajin da sai ka biya, saboda aƙalla kawai ka kalla abin kai ka saba ma 72.
Shin 72 nan da ka saba musu za su shiru su bakka? Tare da 72 nan suna haɗa kansu a wurare da yawa, domin alkufuru millatun wahida, kafirci tushe ɗaya ne. Haka bid'a ma malamai suka ce tushenta duk suna haɗuwa. Kuna gani da kan kwayi, in za a yi wasu abubuwa na bid'a sai ga wannan ƙungiyar ba ta shiri da wancan, amma sai a zo a haɗu a yi tare. To haka nan ma abin yake a wannan firar. 72 ka saba musu, ai ba za su ji daɗin ka ba, kuma ba za su yi shiru da bakinsu ba, kuma ba za su daina cutar da kai ba. To kaga haraji ɗaya kenan daga cikin harajin da sai ka biya in har ka ɗauki wannan hanya. To amma sirrin shine haƙuri. In kai haƙuri, kwana nawa ne? Kwana nawa ba su ba masu ba mai makircin, ba wanda ake yin makircin domin shi, ba ma kai da ake makircin a kanka, duk za ku tafi. Na sha gaya muku cewa muna ganin irin wannan aya. Ga wani irin 'yan kashe-kashen mutanen nan ne, don haka ya yanke hukuncin nima ya kamata a kashe ni. Da waɗanda suka fita daga taron suka suɗaɗo suka zo suka ban labari, ga fa abin da aka kulla ko ake kullawa, don haka kaza da kaza da kaza. Yau da mai gaya mini da shi mai kulle-kullen duk ba sa duniya, kuma ba wani lokaci ne mai tsawo ba. Wannan ya ishe ka ka fahimci aya kawai, cewa duk abin da ya saba ma abin da Allah ya yarda da shi fa batil, wato ɓatacce ne, baya kaiwa ko ina. Ko da ku sun yi nasara ɗin, nasara ne kai ka samu akan nasara, ba zai zama asara ba. Kada ka ji tsoron mutum don ba abin da zai iya maka. Ka ɗauki gaskiyan nan guda ɗaya cikin 73, guda ɗayan nan ka huta. Amma don mutane wannan ba matsalanka ba ne, saboda ko ka tafi su ma gobe jibi suna nan zuwa. To in har ka kai wannan manzali da baka tsoron wannan, shine ƙarshen abin da za a iya baka tsoro da shi a duniya. To kuma Allah ya cire maka tsoron, to sai kuma ka dawo kana ba su tsoro, sai ka dawo kai kake ba su tsoro. Shi yasa masu hikima suka ce duk wanda ya ji tsoron Allah komai zai ji tsoron shi, wanda kuma ya ƙi jin tsoron Allah komai zai ba shi tsoro, komai zai ba shi tsoro. Ƙarshen abin da za a baka tsoro a duniya shine mutuwa. To Allah ya gama gaya maka matsayin mutuwa a wurin bayan Allah salihai. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya inda rabbihim yurzaquna. Kada ma ka yi zaton wai matattu ne, ba matattu ba ne, rayayyu ne a wurin Allah, ana ta'azurta su, kayan itace suke ci daban-daban, suna cewa ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi wa jalani min al-mukarramin. Dan haka baka da abin da za su baka tsoro kenan, tunda mutuwa ce ƙarshen ban tsoro. To kuma mutuwan nan Allah ya gaya maka ga abin da zai faru bayan mutuwan in dai ka tsaya akan hanyar shi. To me zai baka tsoro kuma? Shi yasa aqida ko tauhidi shine sirri ga kowane mutum. Wanda ya rasa shi ya rasa komai, wanda ya same shi ya samu komai. Ya Allah ka ba mu shi. Waɗannan jama'a su ne za su tsira. Hazihi hiyal firqa annajiya, wannan su ne ɓangare masu tsira, allati baqiyat ala sunna, wacce ta ragu ta tsayu akan sunna. Kun ji sirri, ta tsayu akan sunna. Kama qala sallallahu alaihi wasallama, man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Wanda ya rayu cikin ku, inji manzon Allah, zai ga saɓani masu yawa. Wannan ya ce kaza sunna ce, wannan ya ce kaza ba sunna ba ne, wannan ya ce kaza za mu yi, wannan ya ce kada mu yi kaza, saɓani masu yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa, ni dai ina muku wasiya, ku bi sunnata, ku bi sunnan kalifofi. Shine da'awar musulmin farko, sunnar annabi sallallahu alaihi da fassarar kalifofi. Wani addini yafi wannan kyau? Da addinin da yafi wannan kyau da shi annabi zai gaya mana, kuma da shi zami. To yau in ka ce za ka yi addini irin na musulmin farko, a wurin mutane ka zamo garibi, ka zamo wani bako wanda ƙwaƙwalwa ba ta gane kanka.
Ƙwaƙwalwa ba za ta gane kanka ba, saboda dukkaninsu sun tafi nan ne, kuma kai ka tabbatar wannan da suka bi nan zai kai su can wani rami ne ya zubar. Kai sai kana ta ƙoƙarin ka tsamar da kanka, kana saba musu. Kowa zai ganka kaman baka da kan gado, kowa ya bi nan, kai kana ratsawa, amma kana yi ne da ilimi, kana yi ne da wani masaniya da su ba su da shi. To haka za ka yi ta haƙuri har ranar ka ta zo. Amma ka kasa, ka sare, ka bi su, innaka idan mithluhu, ka zamo irinsu kenan wanda ba a fata. Fa akbara sallallahu alaihi wasallama anna hazihi al-umma, sai manzo Allah ya ba mu labari wannan al'umma sataftariqu kama iftaraqat al-umam al-yahud wan nasara. Wannan al'umma za ta rabu kamar yadda al'ummomin Yahudawa da Nasara suka rarrabu. Qablaha, kafin mu akwai Yahudu, sannan Nasara, sannan mu. Ta shekarun zuwa kenan. Annabi Allah Musa ya fara zuwa, mabiyan shi suna da awan su ne wato Bani Isra'ila. Sannan Isa alayhi salam ya zo bayan wasu shekaru, mabiyan shi suna da wasu ne Nasara, Kiristoci. Sannan Annabi Muhammad sallama ya zo shi kuma daga baya. To ta shekaru su ne farko kafin mu kenan, amma ranar alkiyama kuma mu ne gaba. Haka Allah ya ga dama ya fifita wannan al'umma akan saura. Wa hadha al-ikhbar min bab at-tahzir, wannan labari da aka ba mu dan tsoratar da mu ne. Kashi 72 duka wuta banda guda ɗaya. Ba wai an ba mu labari ne kawai mu ji mu yi shiru ba, ko mu ji mu ji daɗin labari ba. A'a, ana tsoratar da mu ne da ba mu labari kuma. Wal hathu ala luzumi sunna inda huduthiha, sannan labarin nan na kwadaitar da mu lazumtan sunna a lokacin da wannan fitintunu suka faru. Menene sunna a ranar Juma'a? A yau yinin Juma'a misali, yanzu mun shiga daren Asabar, to ranar Juma'a ma me sunnoni na ciki? Menene sunna a matsayinka na kai musulmi namiji misali? Me sunna a jikinka? Yaya tufafinka? Me sunna? Fuskar kama ya kake ajiye ta? Me sunna ta ce? Me sunna a yanayin yadda kake sallah biyar a rana? A rana wannan muna ɗaukar rana ɗaya ce kawai mu gani. Ya kake yin sallolinka? Yadda sunna ta ce ne, ko bidiyoyi sun shigo sun ɗibi wani yanki ciki, ba ka sallah yadda Annabi ya koyar, sai dai yadda ake yi? Yaya azuminka yake kasancewa? Kai ya tashinka bacci ma, akan sunna kake tashi bacci? Kai kwanciyanka ma tukun, akan sunna kake kwanciya, ko kawai yadda ka faɗi kamar mushe, ko yadda mutane suke yi? Waɗannan su ne za mu yi ta tambayan kanmu, mu auna kanmu a wane gida muke, domin da ɗaiɗaikun nan muke zamowa rayuwarmu ta ginu. To amma komai ka ce sunna a waɗannan abubuwan da muka faɗi, to sai ka saba mutanen gidanka, mutanen unguwanka, mutanen garinka, duk sai ka ga saɓani. To kai ba asara ba ne. Ina gaya muku wannan ne domin shajja'a ku akan tsayawa kan sunna ko da ya saba wa mutane. Saba wa mutane kada ya zama muku matsala. Shi yasa gobe za mu yi muhadara in Allah ya sa da gobe za mu yi muhadara mai taken "Wala tattabi' sabilal mufsidin, wala tattabi' sabilal mufsidin", kada ka bi hanyar maɓannata. Aya ce cikin Alƙur'ani, kada ka bi hanyar maɓannata. Suratu Araf, ana bayanin kissan Musa alaihi salam da ya aje kalifan shi Haruna, ya ce to ka wa khulufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabilal mufsidin, ka wakilce ni cikin al'ummata, ka gyara banna, kada ka kuskura ka bi hanyar maɓannata. Sai da ya ce mai ka gyara. To wurin gyaran mutane za ka haɗu da mufsidun, maɓannata. To kuma sun fi ka baki, sun fi ka jara'a, sun fi ka yawa, sun fi ka kafewa. To kada ka yadda ka bi hanyarsu. Shine abin da ya bar mai wasiya da shi. In Allah ya soya da gobe abin da za mu magana kai kenan. Zan gaya muku me dalilin ɗaukan wannan unwani in Allah ya kai mu. Me yasa muka ɗauki wannan maudu'in, kada ka bi hanyar maɓannata? Amma ko ban faɗi ba, saboda yadda ɓannar take ci kamar wutan daji, take sama mutane.